Aure shine mafi girman hanya na kaucewa faɗawa alfasha, amma kuma ba ya nufin a yi aure ana zaman banza, ba a da aikin yi ko ba a da yadda za a yi a rayuwa shikenan. Don yanzu ya zama al'adar mu mutanen wani sashi a cikin al'ummarmu, yawan tara mata. Har ma hadisi muka kirkira kawai, idan talauci ya yi yawa a ƙara aure. Yawan tara mata da yawan haihuwa, mutum ya ce maka manzo Allah ya ce tanakahu tanasalu, saboda kawai ai ta haihuwa. Kwata-kwata wannan hadisin baya nufin haka. Shikenan baka san yaya ‘ya'yanka suke rayuwa, yaya abincinsu, yaya lafiyansu, yaya iliminsu, yaya rayuwansu, kawai kai ta kawo su duniya. Kai kanka banda kawo su duniyan baka da kowace mas'uliya a cikin rayuwansu. Kamar yadda muke yawan faɗi, inda za ka tsare mutane da dama a cikin garuruwanmu ƙarfe 8 ko 9n dare, ka ce ina 'ya'yanka wane da wane, bai san inda suke ba. Zai ce ƙila suna zaure kaza ko ƙila suna wajen kallon ƙwallo waje kaza. Bai sanya suke rayuwa ba, ba ya da kowace irin mas'uliya saboda irin yadda muke rayuwa kara zube. Wannan matsalar tana buƙatar a ware mata lokaci mai tsawo sosai a tattauna ta, domin muna ganin ta kamar ƙarama, amma tana da alaƙa da abubuwa da yawa da ya maida ta babba. Tana da alaƙa da rashin zaman lafiya da muke ciki. Wannan matsalar da ga ta kamar ƙarama, wannan yawan aurace-aurace da hayayyafa kara zube, tana da alaƙa da rashin zaman lafiya da muke ciki, tana da alaƙa da tsananin ƙazamin mummunan talauci da al'ummanmu suke ciki, tana da alaƙa da koma baya da abubuwa da yawa dai da muke ciki. Kuma wannan kar a ɗauka wai kaman goyon bayan Turawa, don da mutum ya fara wannan magana sai aga kaman ko yana ayyada wata nazariya saboda batan basiran wasu. In ba batan basira ba, ta yaya kana rayuwa ba ka da hanyar samun 10,000 ko 20,000 a wata za ka haifi 'ya'ya 30 ko 40? Da wani mantik, wani addini ya koyar da mutum wannan? Babu shi a gaskiya. Addini ya koyar da mutum tsari, addini ya koyar da mutum ɗaukan abin da zai iya da tsara abin da zai iya, balle a rayuwa irin ta yau. Idan an yi lokacin da misali za ka yi ta haihuwan ma wani, akwai wani babba a family wanda duk yawan 'ya'ya shi zai ta ɗaukar nauyin abincinsu da rayuwansu da sauransu. Yanzu rayuwa ta canza, komai biya ake yi. Saboda dole a sake lissafi, dole mu duba yanayin zamantakewanmu da yanayin rayuwanmu. Ko da yake ba wai ina zargin waɗannan mutanen su kaɗai ba ne akan yanayin yadda suke rayuwa, ƙila laifi mafi girma ma zai koma wa hukuma, domin hukuma ce ya kamata ta tsara tsarin zamantakewansu, ta tsara tsarin rayuwansu. Idan da misali, Allahu alam, gwamnati tana da tsari na kyautatawa ga talakawa cewa ok, kowane magidanci in ya taso akwai gida da ɗaki biyu da za a bashi, idan ya haifi 'ya'ya suka wuce wannan adadin ya san yadda zai yi da su, akwai makaranta kyauta, akwai asibiti nagartacce kyauta na 'ya'ya biyu ko uku misali, gwargwadon samunsa. To mutane da yawa za su yi tunani idan ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukan fiye da abin da hukuma ta samar masu, su tsaya a daidai gwargwadon abin da hukuma ta samar. To amma ba wannan, gwamnati hukumar ma bata san yaya talakawanta ke rayuwa ba, saboda haka talakawan suke rayuwa kara zube. Wannan abubuwa na tashin hankali. Ko yau na ji labari a jihar Zamfara, garin Tsafe, ina fitowa wani ya kira ni cewa ko jiya ko yau an kai hari an kashe mutane hanyan wajen Jere, jiya ko shekaran jiya an kai hari an kwashe mutane. Jiya cikin dare wani ya kira ni daga Sokoto, kilomita 8 daga cikin garin Sokoto, Gelgel, an kai hari an kwashe mutane. Ire-iren waɗannan kullum kullum in za ka lissafa abin da kake ji, to ya wajaba mu koma hankalinmu, ya wajaba mu koma hankalinmu. Ni ina ganin in ma aka ce da hukuma za ta sa watan yanayin ta ɓaci, a ce ma'aikatu da dama ma a rurrufe su, duk a mayar da su harkan jami'an tsaro, don akwai ma'aikatun da yawa da zaman banza kawai ake yi, ko musamman a level ɗin irin su local government da state government. Zaka je ka sami ma'aikata suna nan guda 1,000 ko 2,000, ainihin masu aikin guda 30 ko 50 ko 100 ne, sauran duk a watsa su cikin harkan tsaro. Inda zai yi misali, yanayin da muke ciki ya kai haka, in ƙarancin jami'an tsaro ne muke fama da shi, in matsalar mu na ƙarancin jami'an tsaro ne, Domin ba mu sani ba, mu ba jami'an tsaro ba ne, amma dai mun san cewa da matsala. Ina matsalar take? 'Yan siyasa za su ce maka, an yi interview da ɗaya daga cikin gwamnoni jiya ko shekaran jiya, yana faɗin, kuma ni ma ina da masaniya na wasu ƙoƙarin da suka yi da yanda aka yi frustrating ƙoƙarin nasu. Za su ce maka jami'an tsaro ne ba su yi wajibinsu ba. To in dai jami'an tsaro ƙarancin mutane ne, mu kuma muna ganin jami'an tsaro musamman ƙanana, wato ba wanda ya cancanci, kamar yadda muka faɗi wajen karatunmu na muƙaddima, ba wanda ya cancanci girmamawa kamar mutumin da ya sadaukar da rayuwansa saboda rayuwanka. Shi yasa ba mu iya buɗe baki mu tuhume su, saboda mutumin da ya sadaukar da rayuwansa gaba ɗaya don kai, to ba abin da ya rage kuma. To amma lallai da matsala a wani waje, kuma matsalar nan ya kai mu fara neman shi da gaske. Idan shekara 8, 9 da suka wuce an ta kunuti a masallatai, an ta addu'o'i, an ta abubuwa kan hukuma, lallai lokacin rashin tsaron ya kai a yi haka ɗin, musamman a arewa maso gabas, musamman a wancan lokacin da wasu sassan arewa maso yamma ɗin. To amma yanzu a arewa maso yamma, North West, gaskiya halin da ake ciki ya wajaba mu fara addu'o'i jama'iyya, mu fara kunuti, mu fara addu'o'i akan duk wanda yake da hannu a cikin wannan abubuwan, Allah ya halaka mana shi. Duk wanda yake da dama kuma ko dama take hannunsa na yayi wani abu wanda ya wajaba yayi, ya ƙi tashi yayi wannan abin da ya wajaba yayi, Allah subhanahu kuma da gangar, Allah subhanahu ta'ala shi ma ya halaka mana shi, ya kawo mana canjinsa, domin munin abin ya yi yawa, ya yi yawa. Mutanen abin da yake faruwa kuma, ka san matsalan ka zama kana da ɗan information kenan. Kila abin da ni na ɗan sani ya fi abin da wani ya ɗan sani na irin ƙoƙarin da wasu suke yi. Saboda haka dole zan zama ina ruɗewa. A'a, to duk da an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, amma kuma har yanzu to menene yake faruwa? Ba na cikin masu gaskata irin conspiracies ɗin nan da irin cewa yuyuwan makirce sauransu. Ni ban iya kallon abubuwa ba sai wanda suka bayyana man. Amma wallahi a matsalan tsaron Najeriya, musamman abin da yake faruwa a arewa maso yamma ɗin nan yanzu, ba yanda ɗan adam zai yi bai gaskata cewa akwai makirci, akwai sakaci, akwai makirci a wani waje ba. Ina ne, me yake faruwa, ba mu gane ba dai. Amma abin a bayyane ne, ba wai abu ne wanda yake bukatan wani ilimi mai zurfi ba, cewan 'yan ta'addan nan an ce an san inda suke, to a je a kashe su mana, me ya hana? Kuma an ce ana da makaman nan, kuma mun yadda ana da shi, to me ake jira? To mu dai amsan abin da ake jiran nan wallahi ba mu gane ba, wallahi ba mu gane ba. Kuma al'umma suna ta dan abin da ake faɗi kullum, ana tsoron a je garin kashe 'yan ta'adda a kashe wanda ba su ji ba, ba su gani ba. To dama ita fitina ba ta taɓa faruwa ta shafi wanda ya laifi shi kaɗai ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Tun da yadda ya zauna a inda suke dama haka, kuma wanda kila wanda suka kama suka yi garkuwa da shi, a yi iya ƙoƙarin tsirar da shi, amma kada tsirar da shi ya bari a ƙyale azzalumi. Wannan maganar ba za mu daina ba, ba za mu daina ba, ba zai yiwu mu daina ba har sai ran da muka sami relative zaman lafiya a cikin ƙasanmu, har sai ran da muka ga cewa al'ummanmu ta sami yanayin da ya dace ɗan adam ya rayu. Amma yanzu rayuwan da muke yi wallahi ƙasa da rayuwan da ya cancanci ɗan adam. Allah Ubangiji ya gyara mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.